Ya yi haka kada iya haka ya ga.
Kishiyarsa ne. Kishiya da kishiya ne.
Amma dai mutum bai zauna ya haka bai zauna. Zauna.
Kuma aka ce? Isa? Kuma aka ce ko? Wayar kuma aka ce ko ta kuma? An sa shi admin ne? Ka sa shi admin?
المعروف يكي مطار السوء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يومنا سافيا اللحدي 13 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020 daidai miladiya kenan.
Yau 14. Yau 14.
Eh, jiya kuma ni na ga Malam Isa haka ya sa 12 jiya, ni ma jiyan 13 na ce.
Yau 14.
Ka ga to, dan Allah ka ƙyale, ka ƙyale dan Allah, tunda dai ga abin da na gani, tunda na riga na faɗa. Kuma jiya na gani ya yi min gyara, ya ce 12 jiya, ni na ce 13 jiya. Sai na ga Isa haka ya rubuta 12 jiya ko? Ni ma na gani a wata kalanda sun ce ayyamul bidi jiya, yau gobe, ko haka na gani a wata kalanda ko kuwa? To ana ta saɓani akan kalandar, an gane. To don haka duk wacce aka ce kawai an faɗa shi kenan yayi, mu riƙe ta kawai mu ci gaba da yi. Duk wacce muka yi tunda dai ta tabbata a wajen su suma shi kenan mu ci gaba da ita ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Muna cikin littafin Sunanin Nasa'i, shine kitabu, za mu tashi kuma kitabu salatul idaini. Mun gama da kitabu salatul khawfi da ya tattaro mana bayanai akan sallar tsoro. Yanzu gashi zai tattare mana wato bayanai akan hadisai akan sallar idaini, shine kitabu salatul idaini. An ce kitabu, tattarewa dama. To a ƙarƙashinsa kuma sai ta samun babi babi babi, kamar ka shiga gida ne, to kuma cikin gidan akwai ɗaki ɗaki ɗaki, kowane ɗaki akwai irin kayan da ake sa masa ai. Ko ba shine ka'ida ba? To shi ɗakin, shi gidan gaba ɗaya shine za mu ce kitabu. To kuma cikin gidan za mu iya samun ɗaki ɗaki, kowane ɗaki ba za mu samu abin da yake wannan ɗakin shi yake wannan ɗaki ba. To shi ake nufi babi. Haka malamai suke ɗan siffata mana. Duk kowane babi sai kaga ainihin wato abin da yake cikin babin ya bambanta da babin da yake cikin wancan babi. Duk wani ɗaki abin da yake cikin ɗakin ya bambanta da abin da yake cikin wancan ɗakin, amma kuma duk tattararsu a cikin gida ɗaya ne. Malam ya ce أخبرنا علي بن حجر قال أنبأنا إسماعيل قال حدثنا حميد عن أنس بن مالك قال, daga Anas ɗan Maliku ya ce, كان لأهل الجاهلية يومان, ahlul jahiliya suna da ranaku guda biyu, في كل سنة, a kowace shekara, يلعبون فيهما, da suke bikin wasa, da suke wasa a cikinsu, suke bukukuwa a ciki, suke nuna farin cikinsu da murnarsu a ciki waɗannan kwanakin. فلما قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم المدينة, lokacin da annabi ya zo Madina, قال, sai annabi ya ce, كان لكم يومان, da kuna da kwanaki guda biyu, تلعبون فيهما, da kuke wasa a cikinsu, وقد أبدلكم الله بهما, Allah ya canja muku da waɗannan kwanakin guda biyu, خيرا منهما, ya canja muku da kwanakin da suka fi su alkhairi a wajen Allah. Ga su: يوم الفطر, ranar sallah karama, wa يوم الأضحى, da ranar sallah babba. Yanzu ba mu da wasu kwanaki na nuna farin cikin mu kenan sai waɗannan kwanakin guda biyu. Duk wanda kuma muka kirkiro wannan mu muka kirkiro, an gane, amma babu su a musulunci. A musulunci ranakun da aka halatta mana mai farin ciki a ciki ƙwaya biyu ne rak: ranar sallah karama da ranar sallah babba. Babul khuruj ila al-eidaini min al-ghadi, babun fita idaini, idi guda biyu, min al-ghadi, wa shegari. In an makara ba fita ranar idi ba, to washe gari ba sai a fita ba. Karatun abin da yake nuna wa kenan. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, abin da karatun yake nuna wa kenan, an samu ƙurewa, watakila an makara ko ba a ji an ce an ga wata ba, an gane, a jiya aka wayi gari yau sallah, Ko ba a samu labari ba cewa ko sai da rana ma aka ji labarin ai an ga wata, sai a fita gobe a je a yi aramata. Shine abin da babin yake nufi. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو بشر عن أبي عمير بن أنس عن أمومة له, daga wasu iyayensa, kannan mahaifi ko yayyen mahaifi su ake cewa umuma. To wai daga wasu daga cikin kannan mahaifinsa ko yayyen mahaifinsa, a wajensa ya karɓo hadisin nan. Sahabban annabi ne. Suka ce anna qauman, wasu mutane ne, ra'awul hilala, suka ga wata, jaririn wata, fatawun nabiyya, suka zo suka gaya wa annabi, suka zo wajen annabi, fa amarahum, sai annabi umarce su an yi fuduru, sun yi cin abinci, ba da martafa annaharu, bayan rana fa ta daga. Kaji ba a samu labarin an ga wata ba da rana. Sallah ba kaga ajiya ba a ji labari ba, dan annabi nan bai ce jama'a tashi da sallah yau ba. Kuna gane karatun? Sai da rana gatsal gatsal rana ta daga, sai ga wasu sun ce ya rasulullahi mu mun ga wata jiya nan cikin gari, garin annabi Madina ba ga wata ba, amma wasu sun zo daga karkara wata kila ko daga ƙauye, suka ce ya rasulullahi mun ga wata jiya. Annabi ya yadda da maganar su. An gane da kyau ko? Shine fa baka ji ba, ba'ada fa amarahum an yufdiru, sai annabi ya ce a ci abinci ba'ada martafa an-naharu, bayan rana ta daga, da su duk sun tashi da azumi kenan ko. Wa an ya kharju, sai annabi ya umarce su su fitatu ila al-idi, zuwa idi, min al-ghadi, washe gari. Yanzu kun gane karatun? Ba za a fasa idin ba, an makara, amma yanzu da tsakar rana aka zo an ce idi a nan, a sannan wataƙila wajen ƙarfe 1 ko wajen 12, an gane, ko 11 ma, suka zo suka ce ya rasulullahi mu mun ga wata. Sai annabi ya ce to a ci abinci, amma gobe a fita idi, sai a rama ta, ya halatta. Dan Allah kana ganewa? Shine mahallin karatun. La'allahu daqal waqtu, kun ji ba, saboda lokaci ya ƙure ne, an idraki salati, akan a ce ayi wannan sallar fi waqtiha, a lokacinta da aka saba yi, ma'al istidadi, tare da a ce a je a shirya, dan wata za ta fa a je a ce ayi wanka ko a kikkinza ko a sa riguna sababbi kamar yadda al'adar idi take ko, sai aka ga lokaci ya ƙure daga sanda suka faɗi labarin an ga wata, kafin aje a shirya a zo a yi ta, sai ka ji an ce azara ta yi. Sai annabi ya ce ma bari gobe a yi, ashe za a iya ramata, sai a ce gobe a yi. In an samu irin haka mu ma haka za mu yi, gobe sai a tattara zo a yi ta. Shine mahallin karatu. Yanzu kun gane, shine ai babul khuruji fil idaini min al-gadi, wa shegaran ranar idin ya halatta, tunda sai ranar idin aka ji labarin me, aka ji labarin an ga wata, washe gari sai a fita. Khurujul awatiqi, fitar ainihin wato yan mata, wa zawatul khuduri, da ainihin wato ma'abota sutura wanda ba sa fita, matan da ba sa fita suna cikin gida, duk ya halatta su fita idi, fil idaini, a cikin idi ya halatta su fita, ya halatta su fita idi. أخبرنا عمرو بن زرارة قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن حفصة قالت, حفصة تتي كانت أم عطية، أم عطية تاكسن ita ake ce mata Nusaiba. In an ce Ummu Umara, ita kuma ana ce mata Nasiba, kajin da ake bambancewa. Ummu Atiya ita Nusaiba kenan, kuma da sini ba da sadi ba. Ita kuma Ummu Umara ita ake ce mata Nasiba bintu Kabin kenan. Ta ce Ummu Atiyya ta kasance la ta zukuru Rasulullah, ita ba ta taɓa ambatan annabi illa qalat bi abi. Ta sanda ta ce annabi ya ce, sai ta ce bi abi, annabi ya ce, na ba da fansan mahaifina ga annabi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata ga annabi, annabi ya ce kaza. Ita haka take, in dai za ta ambaci annabi sai ta ce bi abi. Ma ma'ana bi abi? Na ba da fansar mahaifina ga annabi, na ba da fansar mahaifiyata ga annabi. Duk sanda za ta kawo hadisin annabi sai ta faɗi wannan lafazin. Fa qultu, sai na ce da ita, a sami'ti Rasulullah, shin kin taɓa jin annabi ya zakuru kaza wa kaza, yana ambatan kaza da kaza? Fa qala, sai ta ce da ni, na'am bi abi. Da mun ba ladata ba ne? Sai ta ce ƙwarai kuwa, bi abi, na ba da fansan mahaifina ga annabi. Qala, annabi ya ce, li yakhrujul awatiku, lallai an gane wato 'yan mata za su iya fita idi. Ga nan an ce al'atiku ita ce allati qarabatul buluga, yarinyar da bata balaga ba amma ta kusa balaga, 'yan mata kenan, ita ake cewa al'awatiku, jam'i kenan. Mufradin sa ƙwaya ɗaya ka ce atiku, ba a cewa kuma atiqatu saboda mace ce kawai.
A ka'ida, ina fata an gane. Eh, sai dai ka ce atiku, mace kenan budurwa wacce bata balaga ba. Lalle yan mata su fita idi, wa zawatul khuduri, kai da matan da suke cikin gida ma ba sa fita. Shi kuma ka ce jam'u khidirin bi ƙasar laha'i, as-sitru aw al-baiti, shine wa zawatul khuduri, kai da matan aure ma wanda suke katangance, wanda suke gidaje ma ba sa fita, malam su fita idi ya halatta. Kai wal huyyadu ma, da masu haila ma, ko ba kya sallah ki fita idi. Wa shahadana al-ida, annabi ce su halarci idi, shine hikimar zuwa. Wa da'awatal muslimina, su halarci da addu'ar musulmai, dan rana ana yin addu'o'i kuma ana sa ran karɓar addu'ar. Wal ya'tazil al-huyyad, sai dai masu haila su nisanci al-musalla, inda za a yi sallah. Idan an zo za a yi sallah, sai su fita daga wajen su mammaza baya, amma su halarta don me? Alherin wannan rana ake so su samu, addu'o'in da za a yi a wannan ranar da musulmai za su yi, shi ake so su halarta. To kaji fa, a waɗansu malaman sun ce wannan fitar ta mata da annabi ya umarni wajibi ne fa su je idi su ma, wajibi ne. Gashi nan haka malam ya ce, haka malamai suka ce. To amma ka gani yanzu an hana su zuwa idi, amma baka hana mata ka ta je Sabon Garba, ta je Kantin Kwari. An magana ta je idi kuwa kaza kaza, kaga malam ba hujja. Eh, tunda in har ka ce ta je kasuwar Sabon Gari, in har ka ce ta je kasuwar Kantin Kwari, ai ko probability za a iya gwamutsi da maza a nan wajen, kuma ba waje ne na addini ba. Can ne inda muke sa ran ba za a yi gwamutsi ba, don waje ne na addini. Akan ware ƙofa daban ma a ce su rinka shigewa, a baya kuma suke zama, ba inda za a yi su haɗu ma da maza. Amma a kasuwa abu ne wanda kai kanka sai dai san rai, zai wahala a ce ba su haɗu da maza ba. Akwai yanayin tunda ma ba taro ka tafi ba, an gane, in ba ta da tsoron Allah ta shiga matsatsi, an gane, ta shiga kwanan nawaqidul wudu'i, haka ake ce mata, kwanan da wai in dai ka shiga sai kai wa matsi da mata sai alwalarka ta warware. Haka suke kiran irin waɗannan kwanoni, nawaqidul wudu'i, kwanan da dole alwalarka sai ta warware saboda sai kai gwamutsi da mata. Akwai su a kasuwanni tili, an gane. Saboda ku rinka barin su suna zuwa, ya ku bayan Allah. I'tizalul huyyad musallan nasi, nisantar masu haila filin idi din, inda ake sallah din, sai su nisanci inda za a yi sallah, su je filin idin, amma an tayi za a yi sallah sai su matsa daga inda ake sallar, su bar wanda ba su haila, su kuma sai su yi baya. Shine wannan babi da malam zai kulla mana. أخبرنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن أيوب عن محمد قال لقيت أم عطية، ناقم أم عطية نسيبة كينا، نسيبة كينا. فقلت لها نتشي إتا هل سميت من النبي؟ شن كن جونا كراتو دقا النبي؟ وكانت على عادة تشي إذا ذكرته، إن ذات أنبتش النبي قال سيتاتي بأبي، na ba da fansan mahaifina ga annabi. Su ba da gaske suke. Muku yanzu mun ce mun ba da fansar, sai ga ƙarya ce. To ai in abin ya bayyana ne sai aga alamar ƙarya, domin sai ga ka gudu, ko ba ga ba, ya ga ka ƙi din da gaske. Su yanzu da suka ce sun bayar, da za a zo a ce yanzu ku ba da kanku a karkashe ku, annabi ya rayu, za su bayar. Amma yanzu daga cikin wallahi akwai wanda guduwa za su yi. Idan an tashi inda gasken ne aka ce za a karkashe su, wallahi ba za su yadda ba. To kaga soyayya ce ta baki kenan, Allah ka tsare mu da ita. Akwai kuma wanda da gasken za su mutu, Allah ka sa mana ciki. Ya Allah ka sa mana daga cikin wanda za mu yi da gasken, wanda muke yi da gasken, Allah ka kaddara mana yi da gasken. Allah, ana gane karatun da kyau? Sai ta ce bi abi, al'adar ta ce, kana ji yake baka labari, mutukar za ta ce, mutukar za ta faɗi annabi, sai ta ce bi abi, na ba da ai ya'ani anta ya rasulullahi mufaddan bihima, na ba da fansar iyayena, zan fada fansar iyayena, an gane, da babana da babata, kai ka rayu. Shine fa abin da ake nufi, su su mutu. Soyayya ta gaskiya kenan. Zan iya ba da kaina in mutu, kai ka rayu. Duk sabon annabi haka suka yi wannan alƙawarin, kuma an gani dan da aka je yaƙi sun mutu din. Ina ba ta an gane, ba a taɓa annabi ba, ba a ƙwarzana annabi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kala ya ce, ta ce annabi ya ce, ƙalat ta ce ƙala annabi ya ce, a kharijul awatika, ku umarci ‘yan mata su fita idi, wa zawatil khuduri, ku umarci matayenku matan aure wanda suke lazamci a gidajensu su fita idi. Wa ya shahada na ida, su halarci idi, wa da'awatal muslimina, da addu'ar musulmai. Wal ya'tazil al huyyad, nan ne mahallan karatun nasa da ya kulla babi ko i'tizal al huyyad musallan nasi, Ku umarci masu haila su nisanci filin da ake sallar, inda ake sallar sai su nisanci wajen, sai su matsa daga wajen su koma baya. An gane, su ba za su tsaya a yi sallar da su ba, za su yi ga sahu ba, su zauna inda mata za su yi sallar. Babu zinatul lil idaini, babin yin ado don idi guda biyu, sallah karama da sallah babba, yin ado don wannan ranar. Malam barka jibabi ne da aka wajabta mana ko kuma aka sunnanta mana, sunna ce kakarfa. Akhbarana Sulaiman bin Dawud an ibn Wahab qala akhbarani Yunus bin Yazid wa Amr bin al-Harith an ibn Shihab an Salim an abihi, daga babansa, qala ya ce wajada Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab ne yaga hullatan, wasu kaya asin da asin. Mun ce duk inda an ce hullatan, kaya iri ɗaya, wando da riga iri ɗaya, izari da rida'i iri ɗaya, in ba iri ɗaya ba ne ba a ce musu hulla a larabci. To sai ga kaya asin da asin iri ɗaya mana, min istabaraqin, amma na alhariri ne, Dusuki, ya gansu a kasuwa ana sayarwa. Fa akhadha, sai annabi ya taitayo, sai na Umar ya ruko su, ya taho da mai sayarwar, shine ma'ana ya kamo kayan ya taho da mai sayarwar, ya kawo su wajen annabi. Fa ata biha rasulullah, ya kawo ta wajen annabi. Fa qala, ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah. Allah sarki, da yana da kuɗin wallahi sayowa zai, wallahi sayowa zai, bai da kuɗin ne ya tattago shi saboda ya ga ta burge shi rigar, sai ya taho da shi. Ya rasulullah, ibta hadhihi mana, ka sai wannan rigar mana. Fatajammal, shine mahallin karatun, ku ja mallayi. Fatajammal biha, ka rinka ado da waɗannan kayan, lili idi, dan idi, wal wafadi, dan baki. Ashe in kai baki ana son ka gyara. Aka ce wasu baki sun zo daga wani gari, ganin ka kakka fito musu malam, ai sai su rena ka, kuma ba karrama su ba ne, ba girmama su ba ne. Kayi baki daga wani gari mala, daga wani guri, sun ce musamman za su zo, malam yi shiga mai kyau ka fito, kayanka masu kyau, don goggoge ta sono, ka don samu madubi ka dudduba, dan baka wata da wani tasono a hancinka dan da ya dan bullutso, gane, da kwantsa a idanunka, duk abu a gyaggyara. Haka Aisha ta ce, Aisha ta ce annabi madubi yake ɗauka an zai fita, ya dudduba fuskarsa ya gyaggyara. Ka san ko shi tsab da tsab ne, fesa da fesa ne. Ah, to ya kai fa, ka gane, kai ma kenan kai ne a haƙu daga kikkitsa ka gyaggyara dan baƙi idan ka yi. Sai ya ce ka tanadi rigan nan ta musamman, ajiye ta za ka yi kawai dan idi, ranar idi za ka rinka sa ta dan baƙi. Ashe kenan ya halatta a tanadi riga ta musamman dan idi, shine mahallin karatun. Ba kowane kaya za ka ɗauko ka rinka sa ba ranar idi. Eh, to sai a gyaggyara jiki ko in za a ɗau hoto, eh, sai a ringa gyara jiki, ana sa kaya masu kyau ko a to ni kana nake ta cewa wai na ga kai wani fes wallahi yau kamar za ka angwanci. Allah basira ne, Allah ya gyara, Allah ya gyara maka. Eh, har yanzu baka cike ba wato ko shawara biyu ko har yanzu baka cike ba shawara biyu. To Allah ya baka, eh, datar da kai kan kuma su ji ne. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce inna ma hadhihi libasu man la khalaqa lahu. Annabi ya ce ai da ya kama wannan riga ya ce sai ta alhariri, sai annabi ya ce wannan tufafi ne na wanda ba shi da rabo a lahira. Duk wanda kaga ya sa tufafin nan ba shi da rabo a lahira, dan wuta ne, wa iyazu billahi, sai kafirai. Ai innama yalbasu hadhihi, an gane, ai wanda yake sa wannan rigar man la khalaqa lahu, waɗannan kayan wanda ba shi da rabo a lahira. A'a, annabi ya ce ai ba zan siya ba. Kaga a nan mahallin da malamai suke ɗauko wannan hadisin, Imamu Bukhari ya ɗauko shi ya kafa hujja da siyan kaya masu kyau don ranar idi, da yin ado don ranar idi. Saboda mai annabi bai ce ma ba a sa kaya masu kyau ranar idi ba, ai bai faɗa mana haka ba. Kaga asalin abin bai kore ba, abin da ya kore shi wannan tufafin ne bai halatta musulmi ya sa ba. Amma shi sai na Umar ba cewa ifa tajammal biha ba lil idi wal wafadi, kaji annabi ya ce bai kamata ba, bai kamata in sai kaya dan idi ba ko don ai bai faɗa haka ba, cewa eh wannan kayan bai kamaci mumini ba. Kaga kenan in waɗanda suka kamace shi ne zai iya sawa, shine abin da yake nufi. Ya kore siyan wannan kaya saboda haramun ne mu siye su, saboda na alhariri ne. Annabi ya ce kuma ƙarshen duniya za a ringa sa alhariri, yanzu ana sawa, yanzu ana sa alhariri. An gane, yana daga sababin da za a hallaka al'umma ma sanya alhariri da za su ringa yi. Allah ya tsare mu. Fala bisa Umaru masha Allah, ya ce sai na Umar ya zauna tsawon lokacin da Allah ne ya san iya lokacin da Zaman da aka yi, kwanakin da aka yi. Sun ma arsala ilaihi Rasulullah, sai ga Annabi ya aika wa Sayyidina Umar bi jubbati dibajin, da wata jubba amma ta alhariri. Dibajin, istabarqun, duk ma'anarsa da duk alhariri ake nufi. An gane da kyau ko? Jubba irin jubban nan da ake sabawa kamar babbar riga take, sai Annabi ya aika mu kuma ita alhariri. A'a. Fa aqbala biha, sai ga Sayyidina Umar ya dawo da ita, da yake mai ji ne, mai fahimta ne. Hatta ja'a Rasulullah, har sai da ya zo da ita wajen Annabi. Fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, qulta fa, na ji fa ka faɗa, innama hadhihi libasu man la khalaqa lahu, wannan fa ka ce tufafin wanda bai da rabo ne a lahira. To sun ma arsalta kuma ilayya bi hadhihi, kuma ga hina ayyuka ka aiko min da ita. Fa qala Rasulullah, sai Annabi ya ce da shi, bi'iha, na aiko ma ita ne dan ka siyar da ita, wa tusib biha hajataka, ka biya bukatunka da ita. Anan aka gano siyar da alhariri ya halatta, ba kamar siyar da giya ba ne. Yanzu siyar da alhariri ya haramta ga ɗa namiji ya sa, amma mata ya halatta su sa. An gane? Yanzu kaga sai da giya an haramta ta, an haramta sai da ita, amma alhariri an haramta shi ga maza, amma ba a haramta mana sai da shi ba, tunda ga shi abin da Annabi ya ce mar ka sai da shi, ka sai da wannan alharirin, sai ka yi amfani da kuɗin. A wata ruwa ya ce ka iya alheri da shi, ka ba wanda ya cancanta a ba, kamar kafiri. Mun karanta cikin Adabul Mufrad, ko ba haka ba ne ko? Sai ya aika wani dan uwansa kafiri a can, ya sada zumuncinsa a can Maka. Ka gani, kafiri ya shi kaga ba ka haramun ake cewa ko ka gana cewa kafiri ba ka haramun. Ya ce ka iya ko sai da ita, ka yi amfani da kuɗin, ka iya aika wa wani wanda ka ga ya cancanta. Misali, ka iya ba matarka ma, ko kuwa ka ɗauka ka ba matarka ga nan ta ado, ka ɗauka ka kai kafirin daga san a wani gari yake, kaninka ne, wanka ne, ka sada zumuncinsa, shi kuma murna zai ya iya. Da haka hadisin ya faɗa a wata ruwayar. Da Allah jama'a an gane? Saboda haka kaga asalin babin da ya bayyana cewa yin ado dan ranar Idi, yin ado dan baki, wannan abu ne mustahabbun, ana so. As-salatu qabla al-imami yawm al-idi, yin sallah ta nafila kafin liman ya fito ranar Idi, me hukuncinta? Za a iya yi ko ba za a yi ba? أخبرنا إسحاق بن منصور قال أنبانا عبد الرحمن عن سفيان عن الأشعث عن الأسود بن هلال عن ثعلبة بن زهدم أن عليا، سيدنا علي، استخلف أبا مسعود، يا حليفنتر دا أبا مسعود على الناس ga mutane, ya halifantar da shi, ya ja su sallah, ya jagorancin su, ya ja su harkar sallah. Fa kharaja yawma idin, sai ya fito ranar Idi, shi Aba Mas'udin din kenan. Fa qala, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu laysa min sunna, ba shi daga sunnar Annabi an yi salla, a rinka yin sallah ta nafila qabla al-imamin, kafin liman ya zo, ba sunna ba ne. In kun je kawai ku nemo je ku zauna, amma ba sunna ba ne in kun je ku tashi ka ce mutum bari ya sallah nafila raka'a biyu, kamar irin sallar farilla in ka je yanzu masallaci ko sallar Juma'a ka ce bari kai sallah ta nafila, ko ba a yi, ba shi daga sunna. Shine mahallin karatun da Imamun Nasa'i ya fitar a nan. Gashi nan malamin ya ce laysa minas sunna, kaga Annabi bai umarni da ayi ba kenan, kuma sahabbai ba sa yi. Da ka zo Idi ka nemo waje ka zauna kawai, ka ci gaba da kabarbari, an gane, da aka sunnanta mana shine sunna. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi, kai ta yi har liman ya fito.
Ko da ya kasance yanzu Idi da muke samu masallacin Juma'a, masallatai da ake sallar Idi, ba za ka yi salatul duhul masjid ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yajlis hatta yusalli rak'atayn.
To nan tunda ka ce masallaci, ko kuma ka san a Idi ka'ida a masalla ake yin sa, ko kuwa? To sai kuma aka ce za a yi shi a masallaci kake nufi?
Yanzu ana yin a wasu masallacin lokacin ruwa za ga a masallaci.
Eh, to shikenan, wannan ka shiga sai kai sallah ta tahiyatul masjid ce da ka shiga. Amma dai idan kuma ka ce za a yi Idi din dan ba kai ba, ka ɗau wancan fatawar, ai yayi daidai, tunda ai yanzu Idi za a yi, ko ba haka ba ne ko? Eh, ba wai wata sallah za a yi ba ta wani da ka shigo da shauransu. In kuma ka shiga da wancan niyyar, tunda masallaci ne, sai kai sallah raka'a biyu ta tahiyatul masjid kenan kai da Allah dan waccan, na fata an gane. Eh, amma in kuma ka ce bari in zama na saboda Idi muka zo yi, kuma wala yusalla, ko an gane, laysa min sunna an yusalla qabla al-imami, shikenan yayi malam. Tarkul adhan lil idaini, barin kiran sallah dan idaini, ba a kiran sallah, ba a iqama ma dan idaini, duk za mu je, an gane, liman yana fitowa kawai ta da sallah ake yi. أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر قال جابر يتي صلى بنا رسول الله، النبي من صلى في عيد أو عيد Qabala al-khutba, kafin huduba ake sallah, sai an gama sallah ake huduba, shine sunna ma. Bi gaira adhanin shine mahallin karatun. Ba kiran sallah, ba kiran sallah ba, wala iqamatin, ba iqama. Liman yana mutuwa sai a ce a tsaya, a tsaya, a tsaya. Da Allah ana ganewa, kawai sai ya kulla niyya, Allahu akbar, kawai shikenan, amma ba a yi iqama, ba a kiran sallah. Karatun ya fita ko? Ga hinan kuru-kuru, bi gaira azanin wala iqamatin. Annabi yana fitowa ya ja musalla, ba yi kiran sallah ba, ba yi iqama ba. Al-khutbatu yawm al-eid, huduba ranar idi. أخبرنا محمد بن عثمان قال حدثنا بهز قال حدثنا شعبة قال أخبرني زبيد قال سمعت الشعبي يقول حدثنا البراء بن عازب عند سارية أو تنبا أو الأمود من سوار المسجد، دقا الأمودان مسلاتين النبي. Kaji fa, a zamanin annabi al'amudi 100 ne a masallacin Annabi, 100 ne, amma yanzu an ƙara. Ina fata an gane. Eh, amma asalin masallacin Annabi al'amudi 100 ne. Waɗannan fulolin, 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 an gane, da na karanta a tarihin masallacin Annabi, kuma waɗannan fulolin na asalin masallacin har yanzu ba canza musu waje ba. Ya ce duk gwamnatin da ta zo al'umma kin yadda suke, don a ba su tarihi, kowa in ya zo ka rinka dasa goshinka inda sahabi ya dasa, inda sahabbai suka dasa. Kawai a'a, an canza musu decoration ne, tunda da na menene, na itatuwa ne, yanzu sun zama ko na ƙarfe ko kuma na gini, amma a inda suke ba canza musu waje ba. A littafin da na karanta haka ne, suna nan har yanzu a inda suke. Suwar jam'i ne na sariya, sariya al'amudu, al'amudai, al'amudai. An gane, yanzu idan ka je masallacin Annabi, kafin ka shiga raula za ka ga guda biyar. Idan ka shiga raula akwai biyar. Saboda haka a nan in ka irga za ga sun baka 10. Duk in kana irga goma goma za su rinka baka. In ka irga iya ƙwaryar masallacin Annabi asalan a zamanin annabi, da ƙarin da Sayyidina Umar ya masa ma, ina fata an gane ko, da ƙarin da sayyidina, banda ƙarin sayyidina Usmanu, in Allah da za guda 100 ne. Dan Allah ana ganewa, guda 100 ne. To kuma bayan duk ƙara-ƙara ne da aka ta yi. Ina fata an gane, Allah ya tattar da mu. Ya ce yana jikin wata tumba, shi ne wani al'amudu daga al'amudan masallacin Annabi. Ƙala, ya ce haɗaban nabiyu, ya ba mu labari, ya ce annabi ya huɗu ba yawman nahar, ranar sallah babba ce. Faƙala, sai annabi ya ce inna awwala ma nabda'u bihi, farkon abin da za mu fara da shi, fi yawmina hadha, a wannan wuni namu, an nusalliya. Kaji abin da ake farawa, farkon abin da muke farawa sallah. Mu je mu yi sallar idi, summa nazbaha, sannan mu yanka. Faman fa'ala zalika, wanda ya aikata haka, ya fara yin sallah sannan ya zo ya yanka, faqad asaba sunnatana, ya dace da sunnan mu. Wa man zabaha, wanda ya yanka, qabala zalika, kafin ya sallah, fa inna ma huwa lahmun, wannan nama ne, yuqaddimuhu li ahlihi, da ya gabatar da shi ga iyalinsa. Nama ne daidai irin naman da kake saye a koda yaushe haka, an gane, ka yanka dan iyalanka su ci, amma dai babu ladan layya. Ba zai zama ina da ladan layya ba, amma ya yi daidai da kyautatawa da kake wa iyalanka, kuma za ka samu lada, ladan sadaka, ladan kyautatawa iyalanka da kai da kake yi a yau da gobe, irin wannan naman ne. Faza ba Abu Burdata, Abu Burdata shi tuni ya yanka namansa bini dinarin. Faqala rasulullah, sai faqala, sai ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, indi jaza'a, ina da jaza'a, khairun min musinna, ni a wajena wallahi tafi musinna, ita ce ta kai shekara 2. Ma da'anat, ga nan aljaza'a hiya ma da'anat fi thaniya, ita ce wacce ta shiga shekara ta biyu. Wal muradu ai min al ma'azi, ba daga shauran dabbobi ake nufi ba, dan akuya. Idan a tinkiyoyi ne ai ta yi, ta halatta yi. Ita tinkiya ma shekara 1, a rago shekara 1, ballantana wanda ya shiga shekara na biyu. Amma nan ina nufin min al ma'azi, dan akuya yayi shekara guda, jaza'a nake da shi, yayi shekara guda, zai shiga shekara ta biyu. Amma ya ce iz aljaza'u min ad-da'ani mujzi'a, ai in an samu mai jaza'u daga ainihin wato tumakai ba awakai ba, raguna da tinkiyoyi, ai wannan ya isa ai layya da shi. A nan da ya ce, an gane, indi jaza'a, to kar ka ɗauka ɓangarorin tinkiyoyi ne, ɓangarorin akuyoyi yake nufi. To ita kuma akuya dole ya ta shekara 2, in ba ta shekara 2 ba a layya da ita. Shine to ni kuma tawa gashi ba ta shekara 2 ba, amma fa ni a waje na khairun min musinna, wallahi tafi musinna din can, ya shekara 2n can, lafiyayyen can wacce ya kamata a yi layya da ita. Kala, sai annabi ya ce izbahaha, je ka ka yanka ta, Walan tufiya an ahadin ba'daka, amma bata isa waninka ba bayanka, ban halatta wa waninka ba bayanka. Shi wannan ya samu sosiya, an tausaya masa, yana son ya layyan nan. Shi ya ɗauka kafin sallah za a zabba, wai shi muradinsa kafin a je sallah a dawo an gama kinzawa, an gama gyara shi, ana zuwa sai ci sai wa da sai fantamawa. Bai san ba haka ake ba. To kuma a gaya maka ce akan mumbari sai ji karatu sabo cewa ai sai an je an yi sallar idi sannan ake zuwa a layya. Shine ce ya rasulullah kaji kaji, shi kuma yana sallar ya samu ladan nan layya. Sai aka ce an halatta masa, amma ba shi kadai aka halattawa. In dai akuya ne, in dai akuya ko dan akuya, sai dan shekara 2. Babu salatul idaini, babun sallar idaini ake yi qabala al-khutba, kafin ai huduba ake yi, kafin ai huduba ake sallar idaini. Akhbarana Ishaq bin Ibrahima qala anbana Abdatu bin Sulaimana qala haddathana Ubaidullah an Nafi'in an Ibn Umar, daga Ibn Umar, anna Rasulullahi, ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Ababakarin da sayyidina Abubakar wa Umara da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma kanu sun kasance, kaji fa da annabin da sayyidina Abubakar da Umar, ba su suka biyo bayan su suka yi halifanci ba, sun kasance yusalluna, suna yin sallar al'idaini, idi guda biyu, qabala al-khutba, kafin huɗuba. Ashe duk wanda yayi ta yayi bid'a in dai ka gabatar da huɗuba kafin me, kamar yadda ake a sallar juma'a, ka zo ka fara gabatar da huɗuba. To akwai wani sarki da ya taɓa yi a Madina, ya zo kawai sai ya fara da huɗuba. Su Abu Sa'id al-Khudri suna wajen suka ce ba sunna ne abin da kai ba. Sai ce shi kuma sai ya kirkiro wani tawili, kai kaji. Sai ya ce ta ai abin da isa ne mutane ne ba sa sauraron mun an gama sallar. Dan Allah, tun fa wancan lokacin. Sai yasa yanzu ko dole ka san ba a yi sallah ba, sai ka tsaya ka sauraro huɗu ba dole. An gane, idan an gama huɗu ba sai a tada sallah. Ka ji tawilin da ya kirkiro. To ita kuma ka zauna a saurari hudubar bayan an gama sallar, ai ba lallai ba ne a sallar idi din. Sai yasa mutane sun tafiya su laifi ne, sai ka rabu da su, wanda suka zauna shi kenan. Wai ba mutane ne ba sa sauraron mu, duk sai a tashi a tafi. Sai yasa muka ce bari mu gabatar da ita yanzu. Sai ya ce ni dai na gaya ma sunnar annabi ba daidai ba ne. Haka Abu Sa'id al-Khudri ya gaya mana. Ce ni dai na gaya ma kuma dole mu gaya ma. An gane da kyau ko ba sunna ba ne ana fara gabatar da sallah kafin ai huɗu ba. To kun ji sunna ne, annabi haka yake yi, sai na Abubakar haka yi, sai na Umar yi haka, ita za a yi. Duk wanda ga ya saba haka yayi bid'a. Babu salatul idaini, babun sallar idaini ila al'anaza, ayi satara da ainihin kwagiri. Anaza kwagiri kenan, dan kwagiri da tsofaffi suke riƙewa, annabi yana riƙe shi. To a dasa shi, a yi satara da shi a sallar idi, tunda ai fili ne wajen damun ko ya halatta haka, da sunna ne wannan, haka ake yi. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن أيوب عن نافع عن ابن عمر، دقى ابن عمر، أن رسول الله يتحقق النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يخرج العنزة، ينا فتا kwagiri يوم الفطر، رانا صلى قرامة، ويوم الأضحى، درانا صلى بابا، يركزها، ينا دستا أي أقبانسا، فيصلي إليها، سي سترى ديتا، sai ya sallah yana mai satara da ita, shine yana mai fesin ɗinta. Wannan yana nuna mana ka'ida an sa satara ma fesin ɗinta ake, domin ya ce ilaiha. A larabci kun an ce ilaiha akwai masu ɗan matsawa daga jikin satarar. Ilaiha bai baka wannan ma'anar ba, domin ilaiha tufidul gaya a ka'idar larabci. An gane, kamar yanzu ka ce zahaba ila suki ne, ya tafi kasuwa. Za ka ce ya tafi gida ne? Kai tsaye duk inda ka ce duk balarabe ya zahaba ila suki, ba inda zai hararo cewa gida ya tafi, sukin nan dai ya tafi. Don haka malamai suka ce kuskure ne, ba sunna ba ne in ka tsaya za ka fuskanci satara kai tsaye, amma ka ɗan matsa damanta kaɗan ko hagunta kaɗan, wannan ba sunna ba ne. Annabi bai taɓa yi ba, sabon annabi ba wanda ya taɓa yi. Wasu ne daga cikin magabatan mu ya ce wai a yi hakan, a ringa ɗan matsawa kaɗan, a ringa ɗan ainihin damanka ko hagunka, amma kai tsaye annabi ya sumudu ilaiha samdan, yana nufarta ne kamar yadda yanzu na nufi ɗan wannan sandan yanzu misali, kaga ai na yi fesin ɗinsa kai tsaye. To haka ake in za a yi sallah, shine fa yusalli ilaiha. Ai da sai sahabin ya ce mana, amma fa ya ɗan karkata dama kaɗan ko hagu kaɗan, kawai kai tsaye ce ilaiha, ma'anarta fesin ɗin wannan anaza ɗin ake yi. Adadu salatul idaini, adadin sallar idaini, sallar karama da sallar babba, raka'a nawa ake yi?
Adadin raka'a nawa ake yi shine adadu. Ka Allah ya saka bayan Allah nan, ka ji filla filla yake mana karatun nan, filla filla yake zazzage mana bayani akan sallar idi, dani dani ko. أخبرنا عمران بن موسى قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سفيان بن سعيد عن زبيد الأيامي عن عبد الرحمن بن أبي ليلى ذكره أنا عمر بن الخطاب يا أمتا دق عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال يتي صلاة الأضحى ركعتان، صلى بابا ركعة، صلى إيدي بابا ركعة بياكي، وصلاة الفطر صلى غرماما ركعتان، ركعة بياكي، وصلاة المسافر sallar matafiyi ma in ta kama shi zai yi a tafiya rakatani, raka'a biyu yake, wa salatul juma'a, sallar juma'a ma mala raka'ata ne, raka'a biyu ake. Tamamu, wannan salloli ne cikakku, laysa bi qasrin, ba wai rage su akai ba, ala lisanin nabi, a harshen annabi, kar ka ɗauka rage su akai. Salloli ne cikakku, kar ka ɗauka rage su akai, cikakkun salloli ne, kana ladan kuma sallah cikakkiya. Babul qira'a fil idaini, babin yin karatu a sallar idi guda biyu, bi Qaf, da surati Qaf, wa qatarabat, da kuma surati iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamaru. أخبرنا محمد بن منصور قال أنبأنا سفيان قال حدثني ضمرة بن سعيد عن عبيد الله بن عبد الله قال يتي خرج عمر رضي الله عنه، سيدنا عمر يا فتا يوم عيد، رانر عيدي، fasala aba Waqidin Laisiya, sai ya tambayi Aba Waqidin Laisi, kai bi ayyi shay'in, da wani abu ne kana nabiyu, annabi ya kasance ya qaro yana karantawa fi hazal yawmi, a wannan rana. Wataƙila so yake al'umma su sani, ba wai dan bai sani ba, dan jama'a su fahimta su gane. An gane, yake tambayar ainihin wato Abu Waqidin Laisi, kai in annabi ya zo irin wannan salloli wani irin surori yake karantawa ne kai? Faqala, sai ya ce ma biqaf, ina karanta suratul Qaf a raka'a ta farko, wa qatarabat, da kuma iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar a raka'a ta biyu. Babul qira'a fil idaini, babun da ya karatu a cikin idaini guda biyun, bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul gashiya. Wato diya halatta wani jikon kenan annabi ne yin haka, wani jikon ya karanta ka suratu Qaf da suratu iqtarabat as-sa'a, wani jikon kuma ya karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya karanta hal ataka hadithul gashiya. أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن إبراهيم بن محمد بن المنتشر عن أبيه عن حبيب بن سالم عن النعمان بن بشير، daga Nu'man dan Bashirin, anna Rasulullah, ya ce hakika annabi kana ya qara'u, ya kasance yana karantawa fil idaini, a idi guda biyu, sallah karama da sallah babba, wa yawmal juma'a, har da ranar juma'a ma, bi sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta farko, sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta biyu, hal ataka hadithul gashiya. Kai wa rubbama ijtama'a, takan yi a samu haduwar su fi yawmin wahidin, a rana guda, wai da sallar idi da juma'a duk takan yi a rana guda, a yayin shayi ko mu ma mun shayi. Fa yaqra'u bihima, sai ya karanta su duk gaba ɗaya. Ana ganewa, a sallar idi ya karanta sabbi isma rabbikal a'la wa hal ataka hadisul gashiya, a sallar juma'a ma ta wannan ranar da aka zo din ita ma ya karanta sabbi isma rabbikal a'la wa hal ataka hadisul gashiya. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu, Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa sai mu dora. Allah abin da muka karanta Allah ya sa masa albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yaye mana masassaru da rashin lafiya da cututtuka da suke damun mu, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين الرحمة، آمين الرحمة، آمين. Mana jama'a ta kama kalma mara ce.